Shugaban ƙasa Muhammadu Muhammadu wani irin Na sanata, wani irin fata kake da shi?
Sanata. To, alhamdulillah rabbil alamin, muna ƙara gode wa Allah. Yau cikin ikonsa shekara ta dawo, a gashi kamar kyauta da bismillah 2019 mun zo mun leƙo, 2023 ma Allah ya kawo mu da ranmu da lafiyarmu, kuma na kaɗa ƙuri'ata kamar yadda ya kamata, kuma yadda na ga al'umma suna mana fatan alheri, ina da yaƙini in Allah da jam'iyyar NNPP za ta yi nasara na kujerar shugaban ƙasa da sanata da kuma majalisar tarayya.
Ya ka kalli yanayin zaɓen da hukumar zaɓe ta ke shirya
To gaskiya dai ina da a lot of reservations, amma dai sai na ce kusan ba za mu riga liman masallaci ba, za mu jira mu gani. Amma daga yadda na ji ana maganar BVAS da irin assurance ɗin da aka dinga bayarwa, a yanzu dai yadda na ga system ɗin ban gamsu da shi ba. Saboda kafin ma na zo mun samu labari akwai wasu yara da aka ba su katuna, yaran wani wanda kowa ya san shi, ya kuma kowa ya san abubuwan da yake, sun samu katuna da yawa, suna zuwa suna ta yin abubuwa na zaɓe. Amma dai alhamdulillah wasu daga cikin jami'an tsaro sun zo, kuma ban sani ba ko an yi arrest ko ba a yi ba dai. Saboda haka sai in ce abin ya yi kusanci a nan yankin Bauchi kan abin da ake yi. Amma dai in Allah ya yarda dai muna sa ran samun
A ƙarshe, wane kira za a yi ga musamman magoya baya don ganin an ci gaba da ba da haɗin kai domin a yi lafiya a gama lafiya?
Mu ala kulli halin mu mutane ne da muke son zaman lafiya, kuma in ka duba yanayin kamfen ɗinmu da yanayin komai namu na siyasa, muna yin sa ne bisa tsari. Saboda haka kullum kira muke, kuma ko a yanzu za ka lura, kuna gani da yanda na shiga zan kaɗa ƙuri'a, shi shugaban jam'iyyar ta APC yana gurin, kuma ya tara mutane da 'yan daba, kuma kuna ganin abin da suka yi mun, sun jajjefe ni, sun fito da makamai, kuma ga shi nan ana ganin sa a bidiyo da komi, kowa ya gani yadda suka zo suka tarwatsa.